Ka ji maganganun da suka riƙa faɗa a cikin Facebook, sai kai mamaki, kaga wayannan kwaso suna so su wa shugaban su gata. Ai idan aka zarge shugaban ka da wani abu, to kai ƙoƙari ka ganar da shugaban ka ga yadda zai ya gane. To saboda haka ina gaya almajiran Daurawa da sauran duk wani almajirin wani malami da zai zo ya shiga siyasa, kowane ne, ba mu hana shiga siyasa ba, amma duk wanda ya taɓa ra'ayinmu, ya kare siyasarsa, shi ya tozarta tamu, to shi ma za mu tozarta tasa siyasar, kuma ba za mu tozarta ta karɓa sai mun haɗa da sunansa. Amma haka kawai ba za mu ci mutuncin malamai ba, domin mu ma 'ya'yan malamai ne, kuma ba wani ba malamai muke rigima da su ba. Kar wani ya gayyato mana wani malami ya ce mutuncin malami. Idan gaskiya ne, in Daura na jin haushin mutan Kano ba su kare shi ba, da aka taɓa Fantami ya kare shi? Ko magana Fantami bai zuwa a Kano ba da aka ci mutuncin Fantami, da aka ci mutuncin Abdullahi Pakistan ya kare shi? Yaushe Daura ya taɓa ɗaukan wata magana ya zo da ita shi ya kare wani malami? Kwankwaso ya yi magana a kan a lokacin da aka yi ta rigima a kansa, akan maganar Annabi, akan maganar madara, akan maganar da ake cewa an ce dan an zagi wani mutum, duk aka ruɗe. Daura ya taɓa wa Kwankwasa nasiha, muna tare da shi, ya ce da Kwankwasa abin da kai ba daidai bane akan maganar manzon Allah? Ya taɓa mai? Sai yanzu kawai ka zo kan maganar sarki dan kuna tare, ba san irin bukatun ka ba, sannan ka zo kai kuma kai mana ka ce ba za mu yi ba. Mutukar ya fito ya magana, to mu ma za mu ci gaba. Yana da mumbari a masallaci nasa, to mu kuma muna da mumbarin mu gidan rediyo.
To a daidai.